Dai wanda aka fi sani Adamu Sa'id.
To ranka ya daɗe, me za ka ce dangane da kasuwancin turare da spices?
To mu dai a kasuwanci ba abin da za mu yi Allah sai godiya. Da dama mu shi ya haife mu kuma muka tsunduma a ciki har gashi Allah ya kai mu wani matsayin da ba mu taɓa tunani za mu je ba. Inda yanzu aƙalla yanzu muna iya duk sassan Afirka ba inda ba mu iya tura kaya daga nan inda muke a Kano a kasuwar Kurmi.
Me yake kawo muku koma baya?
To abin da ke kawo koma baya shi a kasuwanci a kullum matsalar tattalin arziki shine ke kawo mana koma baya. Domin yau in kana da ₦100 kana siyo abu guda 10, gobe kuma sai a samu canjin yanayi na tattalin arziki sai ka dawo da ɗaya za ka siyo guda ɗaya, kuɗinka sun koma baya. Shine babban abin da ke kawo mana ƙalubale a cikin kasuwanci.
Kamar yadda kuma muka sani kun ana hada-hadar turare da spices a wannan kamfani mai albarka. Za mu so mu ji wani irin nau'in turaruka kuke gabatarwa?
To mu dai nau'in turaruka in kika duba wanda muka fiye yanzu kin ga sun fi kayan tasa. Abin da ya shafi irin su sandaliya kala-kala ga shi nan da kuma irin turaruka irin su Amiru, irin su Bakarat, da irin su Mayawaye, su Manjun, su Real SS da sauransu dai mu su muka fi. Sai kuma abin da ya shafi kayan turare na irin bare-bari, turaren itace, abin da ya shafi Halib, Jawul, Lubban da su Gab-Gab. Duk nan dama mu nan muka fi ƙarfi gaskiya a ɓangaren turare. Sai kuma turaren ruwa irin na awo wanda ya shafi sandal, kafin kafin, su Amir Ud da dai sauransu dai su kuma na awo.
Mun dawo ɓarin spices.
A spices kuma daman wannan ai in dai ka zo nan kuma an zo ƙarshe wannan.
Ko me kake nema?
Duk abin da kake nema a spices in Allah ya yarda, in dai ka zo gidan Jaja baka samu ba, to ko da za ka samu, za ka ji farashin za ka samu gaskiya da bambanci. Domin ita kasuwar kamar harkar spices alhamdulillah kusan mu ne silar ɗaukakarta a cikin spices. Duk wanda yake spices yanzu a kasuwar Kurmi kusan ta silar gidan Jaja yake yin sa a dai wannan zamanin.
Ranka ya daɗe, ga mai sha'awar mu'amala da gidan Jaja, ko akwai hanyoyin da zai bi don samun ka?
Eh, hanyar gidan, ai gidan Jaja tana da sauƙin samu domin ka ga muna da website, akwai TikTok, akwai Instagram, akwai Facebook, akwai WhatsApp. Lambobin mu suna da sauƙin samu ma. Tunda da yawa wasu da yawa muke mu'amala da su ba mu san su ba, ba su san mu ba. Za su turo kuɗin su mu tura musu da kaya, kawai sun ɗauki lambar ne a intanet su yi mana magana.
To, lambar waya.
Lambar wayar mu ana iya samun mu a 080 96 29 54 42. Akwai kuma ta manaja, manaja na biyu shi ma akwai tasa, shi ma zai faɗi tasa.
Ranka ya daɗe, me za ka ce farkon su dai sunanka da kuma me za ka ce game da wannan kamfani mai albarka?
Alhamdulillah, sunana Auwal Salihu Mai Lafiya wanda aka fi sani da Auwal Jaja. Wanda kuma ni ne manaja da muke tare da shi ciyaman gaba ɗaya kamar yadda kuke gani. Kuma lambar waya ta ita ce 080 65 06 27 72.
Yanayin in ka dawo maganar kasuwanci, iya nan Kano kuke dealing da kwastomomin ku ko ya abin yake?
Kasuwanci kuma ya wuce Kano, ya wuce Najeriya, sai dai mu ce duniya. Domin banda cikin jihohi da suke cikin Najeriya, musamman abin da ya shafi Nijar, Kamaru, Chad da sauran maƙwabtan ƙasashe da suke kewaye da mu.
Ko ina kuna da kwastomomi?
Ko ina akwai kwastomomi, ko ina kuma ana mu'amala yadda ya dace sosai ƙwarai da gaske.
Kamar yadda ciyaman ya faɗa kuna da media handle. Za mu so ka ƙara faɗan lambar wayarka da kuma shafin media ɗinku.
Eh, kamar yadda ciyaman ya faɗa akwai lambobinmu kamar yadda ciyaman ya faɗi nasa. Akwai Instagram, akwai TikTok, akwai WhatsApp da sauran shafuka dai. Sannan ni da majority ɓangaren ni ɓangare na samun manaja, na fi samun ta ɓangaren abin da ya shafi WhatsApp. Shine lambar da ya shafi ta WhatsApp kamar haka: 080 65 06 27 72. Wannan ita ce lamba ta na TikTok.
TikTok da
Eh, shi wannan kamar ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren ciyaman ne ya fi amfani da wannan shafin gaba ɗaya.